Shi ya fara magana a ran.
Wai ka ba shi ya ciro ɗayar, wai irin wannan ya ciro ɗayar misali ya mutu ne.
Ai hukunci tsakanin wato ni da wannan bawan Allah bi kitabillah, da littafin Allah.
Irin wannan.
Faqama khasmuhu, abokin rikicinsa ko abokin jayayyarsa ko abokin husumarsa da yana zaune, saboda haka ya miƙe ya ce: sadaka ya Rasulallah, abinda wannan bawan Allah ya ce haka lamarin yake, ni da shi mun zo ne gabanka domin ka mana hukunci bi kitabillah, da littafin Allah. Balaraben ƙauyen nan sai ya ce: mai aikin ƙodago ake cewa ku? Aiwa, ƙodago. Daidai na faɗa? To, alhamdulillah. Saboda haka wannan ɗanawa ya kasance yana wa wannan bawan Allah aikace-aikace a gidansa, ta yi kiwo, wani abu mai kama da wannan, yana biyansa. Fasana bimra'ati, saboda haka sai ya yi zina da matarsa. Faƙila li, sai wasu suka ce da ni: alabnikar rajmu, abin da ya wajaba kan ɗanka shine jefewa har lahira. Fafadaitu ibni minhu bi mi'atin min al-ghanami wa walida. Amma sai muka yi sulhu da shi, nace maimakon a kashe ɗana, zan fanshi wannan ɗanawa, kai mai mata da aka shiga haƙƙinka, zan baka tumaki ko awaki 100, sannan kuma da kuyanga guda. Bayan mun yi haka mun gama sulhu, fasa'altu ahlal ilmi, sai na tambaye wasu wanda suka san shari'a cikin sahabbai. Faqalu li, sai suka ce da ni: a innama alabnika jaldu mi'atin wa taghribu amin. Ai abin da ya wajaba akan ɗanka ba wani abu ba ne face bulala 100 da kuma wato nisantarwa na shekara guda, tunda ɗanka bai taɓa yin aure ba, saurayi ne, gashi kuma ya yi zina. Bayan annabi ya saurari matsalarsu, sai ya ce: la'aqdiyanna bainakuma bi kitabillah, wallahi zan yi hukunci tsakaninku bi kitabillah, da littafin Allah. Amma al-ghanamu wal walida faraddun alayk, amma tumaki da awaki 100 da ka ba wannan da kuma kuyanga da ka bashi a matsayin fansar ɗanka, to za a mayar maka da kayanka. Ga hukunci da littafin Allah yadda ya tsara. Wa alabnika jaldu mi'atin wa taghribu amin, abin da ke kan ɗanka shine bulala 100 da kuma taghribi, nisantarwa na shekara guda. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya zuwa ga wani sahabi da ake kiransa Unais, ya ce: waqdi ya Unais ila imra'ati hadha, fa in itarafat farjumha. Gobe in Allah ya kai ka san maka Unais zuwa ga matar wannan mutumin, idan ka je ka tambaye ta, idan har ta yi itirafin cewa ta yi zina da wannan saurayi, to shikenan sai ka jagoranci jefe ta har lahira. Kuma haka aka yi, ya je ya tambaye ta, ta yi itirafi, fa amara biha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fa rujimat. Mahallin shahid anan, waɗannan sahabbai biyu, wannan arabi da wannan bawan Allah, dukansu biyu sun yi ittifaqi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ittifaqi kan neman ya musu hukunci da littafin Allah. Sannan kuma Annabi ya rantse a gabansu da sauran sahabbai da suke tare da su cewa zai musu hukunci da littafin Allah. Amma hukuncin da ya yi babu shi a cikin Alƙur'ani daga Bakara har Nasu. Wannan shine mahallin shahid. A cikin Alƙur'ani babu taghribu am, babu korar mutum, koransa daga garinsu ko daga gidansu, ko sanya shi a fursuna har na shekara guda a tsare shi.
Saboda ya yi zina, babu wannan hukunci. Hukuncin da ya zo cikin Alƙur'ani shine bulala 100, azzaniyatu wazzani, kamar da ya zo cikin Suratul Nur. Haka nan a cikin hadisin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin da yawa wannan matar da ta yi itirafin cewa wannan saurayi ya zina da ita a matsayinta na matar da take muhsana ko musina, hukuncinta shine jefewa har lafiya. Babu hukuncin raji daga Bakar hannasi. Ina za ka samu wannan? Sai in ka dawo cikin wahayin hadisi, sai ka dawo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ashe a wurin sahabbai da wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe a shari'ar musulunci sunan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kitabullah, littafin Allah. Akwai wasu hadisai kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara, tabbas ni an bani alqur'ani da kutankucin alqur'ani tare da shi alqur'ani. Dan bidiyar tatsine ta yi su ce su ba sa hujja da hadisi, saboda kafa musu hujja da hadisi ai ba ta taso ba. To ba suna ikirarin cewa suna aiki da alqur'ani ba? To mu koma alqur'ani. A cikin suratul Tauba a aya ta 36, Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin yawan watanni a shekara. Yace inna iddata shuhuri inda Allah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Hasbuk, jazakumullahu khair. Allah madaukakin sarki yana gaya wa duniya, ya sauko da wannan aya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya ga wa al'ummar duniya, dukkan mukallafai, mutane da aljanu. Yace inna iddatash shuhur, lallai adadin watanni, inda Allahi, a wurin Allah, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, a cikin littafin Allah, 12 shahar, watanni 12 ne. Adadin watanni a wurin Allah watanni 12 ne. Haka abin yake. Yawma khalaqa as-samawati wal arda, tun ranar da Allah madaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasa, tun lokacin da aka fara lissafin kwanaki. Sannan cikin watanni 12 ɗin nan, minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu da aka haramta yaƙi a cikinsu. Kuma zalika dinul Qayyim, wannan shine tabbataccen addini, wannan shine gaskataccen labari. Fala tazlimu fihinna anfusakum, waɗannan watanni guda huɗu kada ku ƙetare iyaka cikin su. An ce muku watanni ne hur da aka haramta yaƙi sai in wani dalili ya taso, saboda haka kada ku zalunci kawunanku a cikinsu, har zuwa ƙarshen aya. Mahallu shahid ana, Allah maɗaukin sarki ya ce a dai gurinsa shi Allah, a kuma cikin littafin Allah watanni 12 ne. Amma kuma daga Bakara har Nasi sunan wata ɗaya ne kawai Allah maɗaukin sarki ya ambata, shine Ramadan. Amma kuma muna da watanni 12, muna da Muharram, muna da Safar, muna da Rabiul Awwal, muna da Rabiul Akhir, muna da Jumada al-Ula, muna da Jumada al-Akhirah, muna da Rajab, muna da Sha'ban, muna da Ramadan, muna da Shawwal, muna da Zulqa'ada, muna da Zulhijja. Watanni 14.
Gashi yanzu Allah madaukakin sarki ya ce mana 12 ne, amma ɗaya kawai ya gaya mana. Kuma ya ce mana 12 nan haka suke fa fi kitabillahi. Wani zai ce aka Lauhul Mahfuz ake nufi. A gaskiyar lamari, idan ka dubi tsarin ayar ko tsarin maganar, siyakin ayar, watanni 12, cikin watanni 12 ɗin nan huɗu hurum ne, masu alhurma ne, watanni ne da aka haramta muku yaƙi cikinsu, kuma an muku gargaɗi kada ku kuskura ku zalunci kawunan ku cikin waɗannan watanni, amma kuma an bata mana sunansu ba. Idan Allah na nufin kitabun lahi ne, to da abin zai zamanto taklifu ma la yutaq. Allah ya kallafa wa mukallafai da abin da ba za a iya aikata ba. Allah kuma ya yi haka. Domin kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa cikin littafinsa Ar-Raddu 'ala al-Mantiqiyyin, la yattali'u ala lawhil mahfuz illa Allah, ala lawhil mahfuz illa Allah. Ba wanda ke iya karanta lawhul mahfuz, Allahul mahfuz, sai Allah kawai. Saboda mu Allah ba zai umurce mu da mu je mu karanci sunan watanni ba cikin lauhul mahfuz, domin ba mu da ikon karatun lauhul mahfuz, ba za mu iya ba. Kitabullahi ɗin nan, kitabullahi da mu mukallafai mu za mu iya karantawa ne. Wannan shine gaskiyar lamari. To ashe kitabullahi nan yana nufin wahayin hadisi ne, domin Imamu Bukhari da Imamu Muslim sun ruwaito hadisi daga sahabi Abubakar Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi. Wannan sahabi Abubakar Nufai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zamanu qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, as-sanatu 12 shahran, minha arba'atun hurum, ثلاثة متواليات، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب الذي بين جمادى وشعبان. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ashe wannan hadisin ne, wannan wahayin ne Allah ya madaukin sarki ya ce yake nufi da ya ce kitabullah. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce az-zamanu qad istadar, zamani ya sake dawowa kamar a lokacin da ya fara, ka hayatihi, kamar yadda yake a ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. As-sanatu 12 shahar, shekara wata 12 ne. Minha, cikin watanni 12 ɗin nan akwai arba'atun hurum, guda huɗu waɗanda aka haramta yaƙi a cikinsu. Thalathatun mutawaliyatun, uku daga cikinsu suna jere ne da juna. Zulqa'ada, watan Zulqa'ada, wa Zulhijja, da watan Zulhijja, wal Muharram, da watan Muharram, wa Rajabun, da kuma watan Rajab, wannan da yake tsakanin Jumada, watan shida, wa Sha'ban, da kuma watan takwas. Wannan me yake tabbatar mana? Littafin Allah nan shine ne? Shine wahayin hadisi ya ɗan uwa. Amma idan masu bidiyar tatsi ne suka ce ba su yarda da wannan ba, to sai a titsiye su, su kawo mana sunayen watanni 11 nan da suka rage daga cikin Alƙur'ani, sannan su kawo mana sunayen watanni huɗu ɗin nan da Allah ya ce minha arba'atun hurum, sai da kai su lahira. Amma daga Fatiha har Nasi babu inda za su iya kawo waɗannan watanni sunayensu 12, babu kuma ta inda za su fito mana da waɗannan guda huɗu da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. Saboda haka bidiyar tasiri, bidiyar Kala Kato, bidiyar Qur'ani zalla, wata bidi'a ce ta ƴan bindiga daɗi, jahilai waɗanda suka sha jahilci, waɗanda suka ci jahilci, suke gadara da jahilci iyalan billah. Kuma kamar yadda sakatare da zai abin nan ya yi ishara, ai da ka dube su Za ka san cewa babu annurin musulunci tare da shi. Mutum ne ɗan shekara 70 da wani abu, kusan 80, ko baligi. Shugabannin su duk ka kasu za ka cewa kowa ya aske fuskarsa yadda ka san fuskar wani ɗan daudu ko fuskar wata karuwa. Alhali Alƙur'ani ya zo mana da cewa wato ajiye gemu shiriya ce ta annabawa, ta Annabi Harun. Kuma kun san Allah ya umurce mu da mu bi mu yi koyi da shiriyar annabawa cikin Suratul An'am. Saboda haka masu aske gemu, ina suka samu shiriyar aske gemu
Yana yi yanzu tun na da ne ko?
a jikin mutum? Akwai gashin kai, kamar da ya zo cikin Suratul Fath, ana iya aske shi, ana iya saisaye shi. Sai kuma gashin gemu inda ya ambata mana gashin gemu, maganan barinsa ne, ba wai aske shi ba ko saisaye shi, babu shi a cikin Alkur'ani. Saboda haka ɗan tatsi ne a nan Kaduna da wani Kaduna da kuke aske gemun ku, da wa kuke koyi? Kuma ina kuka samu hujjar aske gemun ku? Ku riƙi aske gemu shi'ari gare ku. Allah ya sauƙaƙe.
Amin.
هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وسلم.
Wallahi ni fa ina da ra'ayin sai gari ya wayan nan yanzu yau.